نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآكبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau 11 ga watan Ramadan, hijira 1300, haka ne? Da 443, wanda ya daidai da wato 12 ga watan 4 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Mun haɗu wannan kowa gida ta Alhaji Baba Kafinta. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa aljanna ce makoma, kuma muna addu'a ga su zuriyar da ya bari, Allah ya sa aikin da suka ɗauka irin nashi su ci gaba, kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya tara mu da mu da su cikin rahamarsa. Mun haɗu wannan wuri don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake littafin da ya rubuta ne muke karantawa, muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Isa, tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da imani, Allah ya taya musu cikin al'amuransu, Allah kada ya ba su da dubarar kansu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi, damar nan ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mana cikin al'amuranmu, Allah kada ya ba mu da dubarar kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa, muna fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake su, kuma Allah kada ya ba su da dubarar kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatar su ta alkhairi. Marasa lafiya daga cikinmu wayanda suke kwance cikin gidaje Da wanda suke tafiya da rashin lafiya, da wanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. Tun ba manta ba, jiya mun fara Suratul Qasasi, kuma mun riga mun san surar tana karantar da mu bayan tauhidi, tana karantar da mu cewa manzanni Allah yakan aiko su, amma mutanensu sukan yi ƙoƙari su fitar da su daga cikin garinsu. Kuma Allah maɗaukin sarki yakan zaɓi manzo, manzo ba don wadatarsa ba. Saboda haka ba ruwan Allah in ya tashi zaɓin manzo, yana zaɓa wanda ya dace ne, ba wai sai mai kuɗi ko mai mulki ko mai dukiya ba. A'a, Allah yakan zaɓi wanda ya ga ya dace ne ya sa shi, ko mawadaci ne ko ba mawadaci ba ne. To, sura abin da take karantar da mu kenan. Jiya mun karanta wasu ayoyi, amma muka ce yau zan kuma nan gaba inda aka fara magana Annabi Musa ko? Aya ta 3. To, me Allah ya ce?
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Na'am, bayan Allah maɗaukin sarki ya nuna muna wato matsayin Alƙur'ani, ya nuna muna shi ya ce wancan Alƙur'ani, wayancan ayoyi na littafi, littafi ne wanda yake bayyananne mai bayyanar da gaskiya daga ɓanna. Ya nuna muna shi, ya nuna muna shi gashi can yana nesa ga duk daga wanda duk zai koyi da shi, ba wanda zai iya koyi da shi. To sai Allah ya ce muna kuma natlu alaika, muna baka labari min naba'i Musa, wato daga labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wa Fir'auna da Fir'auna, bil haqqi, wato kuma labarin nan yana cuɗanye da gaskiya. Liqaumin yu'minuna, kuma wannan labari yana amfani ne ga mutanen da suka ba da gaskiya, su ne ke amfana da abun da suka ji daga irin wannan labari na wanda Allah ya bayar a cikin wannan wato kissa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Na'am.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم، يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Na'am, Allah ya ce inna fir'auna ala fil ardi, lalle fir'auna ya ɗaukaka a bayan ƙasa, ya girma a bayan ƙasa a ƙasar Misra. Waje ala ahlaha shiya'an, da ya ga ya samu jagoranci a kansu sai ya sanya mutanen ƙasar suka zama yanki-yanki, ya rarraba kansu. Ai firkan ya rarraba su suka zama wato ɓangare-ɓangare, fi hidimatihi, a cikin masa hidima, wa agara bainahumul adawata wal bagda, kuma ya jefa gaba da kiyayya tsakaninsu, li alla tattafika kalimatuhum, don kada kalmar su ta haɗu su zama abu guda su gano inda ake cutar su. Saboda haka Fir'auna ɗan siyasa ne, ɗan siyasa ne na gaske wanda yake ya goge a wurin siyasa, ya san in mutane suka haɗu suka zauna lafiya to za su dawo suna tunanin ina aka cuce su don su nemo haƙƙinsu. To sai ya yi ƙoƙari ya jefa abubuwa tsakaninsu na gaba da ƙiyayya yadda ba za su samu al'amarinsu ya haɗu wuri guda ba, balle su yi tunanin ina aka cuce su. Wannan irin tsarin mulkin Fir'auna kenan, wanda kuma kun ga wasu shugabanni haka suke tafiyar da nasu tsarin. A jeho muku wata fitina ko ta kuɗi ko ta yunwa ko ta dukiya, ku ta rigima, sai ku manta ma ana cutar ku ta wani ɓangare, tun da waga fitina ta ishe ku. Daga ƙarshe sai an gama duk abin da ake yi sannan ku gane ashe can baya an cuce ku. Saboda haka wannan tsari ne irin na Fir'auna, siyasa ce irin ta Fir'auna. Inna siyasatu Fir'aun farriq tasud. Siyasa ta Fir'auna raba kan suka jagorance su, divide and rule.
A jeho muku wata damuwa ku ta yi, su kuma su je su hau mulkin su su ta yi. Ku ta shan wuya, ba ku tsayawa ma ku yi tunanin ashe an tauye muku wasu haƙoƙi saboda wahalar da kuke sha. Sai daga baya sannan ku dawo ku gane cewa ashe can baya an cuce ku. Bayan abu ya riga fata ƙaulu laita, in ji Balarabe. To saboda hakan ga wannan irin tsarin siyasa ta Fir'auna kenan. To Allah shi kare mu. To saboda haka abun da ya yi ma mutanen Masar kenan, ya raba kansu don ya ci gaba da shugabancin da yake yi. To shine Allah yake ba mu labari a nan wurin. Ya ce lallai su Fir'auna an girma a bayan ƙasa, ya wayi gari yana mulki a wato a ƙasar Masar, ya sanya mutanen ya rarraba kansu, ya sanya wasu suna yi masa hidima, ya shishita gaba da ƙiyayya tsakaninsu don kada kalmar su ta haɗu su dawo su yi tunanin ina aka cuce su. Ya wayi gari yastatifu ɗa'ifatun minhum, yana raunanar da wayansu yankin mutane daga cikinsu, wahum banu Isra'ila, su ne banu Isra'il, su ya ɗauka yana cutarwa. Su kuma ƙiddawa da yake ‘yan uwansa ne, su kuma sai ya ɗaga su sama da bani Isra'il. Sai a kashe bani Isra'ila wajen mutum 50, baka jin komi a kai, amma ana taɓa baƙiɗe mutum guda, to sai a ta yaɗawa gidan kafafen yaɗa labarai, an yi wane ne, an yi wane ne, an yi wane ne. Kuna ganin da irin abubuwan da ke faruwa a rayuwar mu ma da muka gani yanzu. To duk tsari ne irin na Fir'auna. Allah shi kare mu. Saboda haka ya ci gaba da raunanar da bani Isra'ila, ya ɗaga kuma ƙabila shi su ne ƙiddawa. Yuzabbihu abna'ahum, yana yanke ƴaƴayensu. An ce sai da ya yanke musu jirajirai wajen 12,000, yana ta kashe su. Wa yastahayi nisa'ahum, amma yana wanzar da ƴaƴayensu mata. Ay yastabqihinna, yana barin su a haya'an da rayuwa, liqauli ba'dil kahanati lahu, domin ya tara bokaye ya tattauna da su, sai suka gaya masa cewa anna mauludan yuladu fi bani Isra'il yakunu sababan li zawali mulkika, cewa akwai wani abun haihuwa da za a haihuwa cikin kabilar bani Isra'ila, shi zai yi dalilin tahiyar mulkinka, zai raba ka da mulkinka. Bokaye suka taru suka yi mai wannan bayani, shi kuma sai ya sa kawai ya rarraba kiɗawa ɗin nan nashi, ya ce su bi gidaje gidaje, duk matar da aka gani tana da ciki a sa mata ido, a sa mata masu gadi suna tsaronta, ko ina za ta tafi tana tare da masu gadi. Haka aka sa ana ta gadi ana tsarewa, don in an ji labari ta haihu sai a zo a gani, in ɗa namiji ne sai a yanka shi kawai. Na ruwan arni, wani ma ya ga dama sai ya ɗauka ya fyaɗa ga bango kawai. A kai da kake da imani, kai kake da tausayi, shi na ruwan shi, ba tausayi tare da su. Ko irin 'yan bandit ɗin nan da 'yan kidnapping ɗin nan, in aka ga mutum raunin shi ya yi yawa yana da tausayi, to in aka kama wani ana son a yanka shi, sai a baka yuka a ce yanka shi. Domin dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ran ɗan adam ba ta gushewa cikin yalwa da fasaha ta addini matuƙar ba ta zubar da jinin haramun ba. Amma tana zubar da jinin haramun shikenan, da tausayi da rahama da menene duk za a zare daga cikin rayuwar. Jinin haramun ko shine la yahillu damu muslimin illa bi ihda salasin. In ba ɗayan halayen da musulunci ya ce guda uku nan ya ce a kashe mutum musulmi ba, in ka zubar da jinin musulmi to shikenan duk wata fasaha ta rayuwa an zare ta ga zuciyarka, da tausayi da rahama duk an cire shi cikin zuciyar ɗan adam. To haka suke, in suka ganka kana da tausayi, kana da ɗan tsoro-tsoro da sauransu haka, to aka kama wani ana son a yanka, sai a ce kai za ka yanka shi, a baka yuka. Kana yankawa kuma shikenan ka zama su. Sai a zage duk wayannan abubuwa cikin zuciyarka. Allah shi kare mu. Saboda hakan ga aka gaya shi wayannan bokayen da suka gaya ma Fir'auna wannan, sai kawai ya ce to abinda za a yi kawai a je a bi bani Isra'ila nan, duk inda mace take da ciki a sa mata ido, tana haihuwa in aka zo aka ce ɗa namiji ne sai a yanka shi kawai, in ɗiya mace ce sai a barta, in ta girma ta zama mai ma mutanen Fir'auna ɗin ƙiddawa hidima. Yadda ya maida su bani Isra'ilan gaba ɗaya kenan. Allah ce innahu kana minal mufsidina, lalle Fir'auna ya kasance cikin mabannata, ya goge a wurin banna, bil qatli, da kashewa, wa garihi, da waninsa. To Allah shi kare mu. Na'am.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Wato su Bani Isra'ila ɗin ya raba mata daban, ya raba maza daban. Mazan kawai an kai su ne suna saran itace da suna kwankila dai duk irin wayannan abubuwa aikin wahala, sai ya sa su can kawai ɓangaren suna wannan aiki. Mata kuma aka kai su can aka bar su wani gehe suke yin hidimar dafa abinci da sauran dai wasu abubuwa haka nan. To irin yadda ya rarraba su kenan. Allah ce duk da haka wa nuridu an namunna alal ladzina stud'ifu fil ard. Allah ya ce mu kuma muka yi nufin mu yi baiwa ga waɗanda aka raunana a bayan ƙasa, mu yi musu baiwa. Wa naj'alahum a'immatan, mu sanya su su ne shugabanni. Wa naj'alahumul warithina, kuma mu sanya su su ne masu gade mulkin shi Fir'aunan kansa. Ina fatar an gane. Amma kun ji matakan da ya ɗauka kamin ɗanɗan da aka ce zai zo ya zama dalilin tahiyar mulkinsa, irin matakin da ya ɗauka ma Bani Isra'ila ya dinga azabtar da su. To me ya faru?
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Na'am, Allah ya ce muna son mu gadar da su wa'annan mutanen da aka raunana a bayan ƙasa, mu ba su shugabancin Fir'aunan ya dawo ƙarƙashin su. Wani makina lahum fil ardi, kuma mu ba su dama a bayan ƙasa, ƙasan Masar da Sham. Wani riya Fir'auna, kuma mu nuna ma shi Fir'aunan wa Hamana da wazirin shi Hamana, wa junuduhuma da 'yan majalisar su, rundunonin su. Minhum, daga wa'annan Bani Isra'ila din, ma kanu ya hazaruna, abin da suke tsoron nan sai ya tabbata. Ba dai shi suke tsoro ba, abin da bokayen ya gaya suka gaya musu, to abun sai ya tabbata. Allah ya ce sai mun nuna musu abin da suke tsoron nan sai ya tabbata. Ya khafuna, abin da suke tsoro, minal mauludi, na daga wannan abun haihuwa, allazi yazhabu mulkihim, wanda zai tafiyar da mulkin su, ala yadaihi, wanda Allah zai tafiyar da mulkin su akan hannun shi. To sai mun nuna musu wannan abun, inji Allah. To me ya faru?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Na'am, Allah ya ce wa auhaina ila ummi Musa, sai muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa, amma wahayi na ilhama, domin ba mace annabiya. Inda ana samun mace annabiya sai a ce Maryam ko? Tunda har sura aka saukar mata. To ba mace annabiya, ba annabiya. Saboda hakan ga wahayi ne nan aka yi mata amma na ilhama, a cusa maka abu cikin ranka, ka ji kawai ka gamsu da ka yi shi kawai. Wannan shi ake ce mai ilhama. Aul manam, ko kuma kana bacci a nuna maka ga yadda za ka yi wani abu, ka tashi kaga kuma ya dace din, duk da shari'a bata yadda ba. In kai bacci kaga wani an cusa maka wani abu wanda ka gani zaka iya aikatawa, in akwai shari'a dole sai ka gwada shi da shari'a sannan ka gabatar. Ina fatar an gane, kamar yadda muka yi bayani can baya. Saboda haka sai aka cusa ma ita Ummi Musa din, aka cusa mata ta hanyar wahayi na ilhama ko kuma ta hanyar bacci. Wakila aka ce wahiya wahayul ilam, wahayi ne na sanarwa. Ursila maliku ilaiha ala nahwi takalimil maliku lil aqra'i wal abrasi wal a'ma. Wasu kuma malaman suka ce a kai wahayi ne dai na sanarwa Allah ya yi mata, kamar yadda aka yi wahayi zuwa ga magana da aka turo mala'ika ya zo ya yi ma mai sanko ɗin nan da mai kuturta da makahu. In ba ku manta ba, akwai kisa na nan wanda aka kawo wanda aka jarabe su aka ba su dabbobi, sai da suka yi arziki sai mala'ika ya sake dawowa aka jarabe su. Daga ƙarshe makahu ya ci su, sauran suka faɗi. In ba ku manta ba dai wannan kisa mashahuriya ce a cikin wannan ƙungiya ko? To ina ganin ba sai mun nanata ta ba ko? Eh, don za ta ci muna lokaci. Amma dai wannan sanannen abu ne, mafi yawanci muna da labarin wannan kisa.
To aka ce irin wannan wahayin ne ita ma aka yi mata. Ina fatar an gane, kun ga ya zama kashi uku kenan. Ko dai ilhama aka sa mata, ko kuma cikin bacci ne aka nuna mata abin da za ta yi game da ɗanɗan da ake cikin cikinta, ko kuma wahayi dai ne aka yi, aka aiko mala'ika ya zo ya yi magana da ita, kamar yadda aka turo mala'ika ya yi magana da wa'ancan mutane guda uku da Allah ya jaraba, da mai sanko, da kuturu, da makahu. Aka zo aka ci musu cikin damuwa da suke ciki, aka ce musu menene suke so, kowane irin nau'in dabbar da yake so. Daga ƙarshe sai bayan sun zama masu suka ce kuma wannan damuwar, shi mai sanko ya ce shi wannan damuwar da yake da na sankon nan, a yi mai addu'a abin nan nashi ya koma yadda yake, gashin kanshi ya zama ba sankon nan da sauransu. Aka yi mai ya abun nan ya zama babban mai arziki. Sai da aka samu shekaru sai mala'ikan Allah ya sake turo shi, bayan duk sun zama masu arziki, sun tara jama'a ƙarƙashinsu. Allah ya turo mala'ika, aka ce to ya sake dawowa kuma a jaraba su. Lokacin zuwa kusa da su ma sai ai da gaske. Sun tara mutane gida irin ana zaune ana karkaɗa kaɗin nan, aka turo kuma mala'ika ya zo ya sake jaraba su. Sai ya fara zuwa wurin mai sanko, ya je irin siffar yadda mai sankon nan yake da. Bari in kawo shi a taƙaice don kada kila wani bai san wannan abun gadin ba. Sai yana zuwa, shi yana tare da jama'a an kekewaye shi. Sai mutane suna abun nan nashi, suna ƙoƙarin kada su bar shi ya kai kusa da shi wannan mai kuɗin, saboda mutane suna ‘yan kuci ku ba mu ɗin nan. Daga ƙarshe dai aka bari da ya isa wurin, ya ce mai, ni matafiyi ne kuma guzuri na ya ƙare, na zo ka taimaka mini da abun da Allah ya taimake ka, ka ɗan bani abun da zan ƙarasa. Sai ce, kai, wannan dukiya da kake ganin gadin gadin cewa kakanni bisa kakanni muka gadi wannan dukiya, don haka ni, ya ce, bawan Allah, kamar na taɓa sanin ka, ka taɓa zama irin yanayin yadda nake. Ya ce, ni za ka ci ma mutunci cikin jama'ata? Ina zaune cikin jama'a haka za ka zo ka yi min wannan magana? Ana ƙoƙarin a yi waje da shi. Ya ce, to in haka kake, kamar yadda in ka taɓa zama yadda nake ɗin nan, Allah ya mai da ka yadda kake. Mala'ika ya wuce. Sai yau a ce waje kaza dabbobi sun mutu, kaza waje kaza kaza. Kwana biyu dai sai dukiya ta ƙare, ya koma yadda yake. Mutane suka wace. Dama ba taron Allah ba ne. Sai ya je wurin kuturu, shi ma ya je da irin siffa yadda wannan kuturun yake a da. Ni ce, bawan Allah, ni matafiyi ne. Ya tara jama'a wurin shi, da ƙyar da ya samu ya isa. Ya ce, to ni matafiyi ne, guzuri na ya ƙare, na zo wurinka ina neman taimakon Allah da taimakonka, don Allah ka taimake ni in ƙarasa. Ya ce, kai, wannan dukiya fa, in kai na, in kunne na da kashi ba ka lalaba naka ba. Wannan dukiya mun same ta ne gadin gadin, kakanni zuwa kakanni. Sai ce, kai bawan Allah, ashe baka taɓa zama yanayin nan da nake ba? Allah ya zo ya azurta kai, baka irin wannan ni'ima da kake ciki. Ya ce sam, shi bai taɓa sanin wannan ba. Kana son ka ci mutunci na ne cikin jama'ata? Menene menene? Ya ce aka yi waje da shi. Ya ce, to in haka kai ka taɓa zama haka, to Allah ya mai da ka yadda kake. Kenan mala'ika na wucewa sai a ce can ya balle, can ya balle, can ya balle. Kwana biyu sai ya koma kuturu, mutane suka wace. Sai aka je wurin makahu, shi ma ya tara jama'a, ya yi arziki, ya manta da waccan irin rayuwa da ya ta wahala. Sai ya yi masa sallam, yana zuwa yana lalabe, sai cika, to Allah, ga wani bawan Allah nan, kada ya waɗi, ku kamo shi, ku kamo shi, ku zo min da shi, ku zo da shi kusa da kusa. Ya ce a ɗauko shi. Ya zabura kamar zai je abun nan, sauran jama'a suka zo da mutumin. Ya ce, bawan Allah, lahiya? Ya ce, ina cikin tafiya ne, gashi gashi guzuri ya abun nan ya yi min karanci, don Allah na zo taimako wajen Allah da wurinka, don Allah ka taimake ni da ɗan abun da zan ƙarasa. Sai ya dube shi ya ce, oh, Allah mai iko, ni ma na taɓa zama irin yanayin da kake ciki. Daga baya wani bawan Allah ya zo min addu'a, ban san kowa ba ne. Ya dai mai maganganu masu kyau, ya ce ga dukiya ta nan, duk abin da kake buƙata na amince ka ɗauka. Sai ce, alhamdulillah, ka ci nasara. Ya ce ku uku ne, biyu sun haɗi, kai ka ci. To a taƙaice dai yadda kisa take kenan. To shine ake nuhin kamar ita ma da aka ce an mata wahayi, To irin wannan ne, tunda mala'ika ne ya zo, amma da wani yanayi ba irin yadda aka tabbatar da shi ɗin ne mala'ikan ba, kamar yadda kan zo ma annabawa da sauransu. Ina fatar an gane. To shi ake so a nuna muna a nan. To Allah ya ce aka yi wahayi zuwa ga ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fil hadisil mashhur, a cikin wannan hadisi shahararre wanda muka yi bayani da yanzu kenan, wanda yake akhrajahu al-Buhari wa Muslim. Buhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi na wayannan mutanen guda uku da muka ambata. Wa gairi zalika, da wani dai abubuwa da suka zo cikin irin wannan, mimma ruwiya min takalimil mala'ika, daga hadisan da aka ruwaito akan cewa mala'ika sun yi magana, mala'ika ta zo ta yi magana da mutane min gairi nubuwatin, ba tare da annabta ba, kamar yadda dai akwai hadisan suna nan da dama. Wa qad sallamatil mala'ika ala Imran bin Husayn, kuma Imran dan Husayn an ce ya taba, mala'ika ta taba yi mashi sallama, kuma shi kaga cikin sahabbai ne, ba annabi ba ne. Wala mai kum nabiyan, kuma ba annabi ba ne. Ina fatar an gane. To sai Allah ya ce muka yi wahayi irin wannan zuwa ga ummi Musa, zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa huwa al-mauludu al-mazkur, shine wato abun haihuwa wanda aka ambata ɗin nan. Walam yashkur bi wuladatihi ghayra ukhtihi, ba wanda ya san ita mahaifiyar ta haifi Annabi Musa sai ya uwar shi, yana da yaya. To ita kawai ta san cewa mahaifiyar ta haihu, ta haihi shi Annabi Musa. An gane ko? Fa ismu ummihi, sunan mahaifiyarsa Yuhanith, sunanta Yuhanith, sunan mahaifiyar kenan. Ina fatar an gane. Wakila ismuha Lauha, wasu malaman suka ce a sunanta dai Lauha bintu Ha'id binu Lawaya binu Yaqub. Can an danganta wurin su Annabi Yusufu kenan. To wasu suka ce sunanta kenan. To amma dai an fi ƙarfafa cewa sunanta Yuhanith ɗin nan. To aka yi wahayi zuwa gare ta irin na wannan na ilhama ko kuma na sanarwa din, cewa an ardi'ihi, wannan ɗa da kika haifa, duk da Fir'auna ya sa ana bi gidaje in an tarar da mace ta haihu a yanke ɗa, to an ba ki dama ki shayar da ɗan. Allah ya ce mata an ardi'ihi, ki shayar da shi. Fa iza hifti alaihi, amma in kin ji tsoron kada in mutanen Fir'auna su zo su same shi, shi ma a kama shi a yanka, fa alqihi fil yammi, ki je ki jefa shi cikin kogin Nil. An gane ko? Wala tahafi, Allah ya ce kada ki ji tsoron nutsewar shi a cikin kogin, wala tahzani, kuma kake bakin ciki na rabuwa da shi. Inna radduhu ilayki, lalle mu za mu dawo da shi zuwa gare ki, waja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya shi cikin manzanni. Wahayin da aka yi mata kenan. Ina fatar an gane. Fa arda'atuhu thalathata ashhurin, ta shayar da shi wata 3 yana ɗakin ta, ba su sani ba duk su wayannan mutanen, don lokacin da take da cikin an ce Allah ya sa cikin bai irin girman nan ba yadda za a iya gane cewa tana da ciki, don da an gane mace na da ciki za a sa masu gadi. Saboda haka da ta haye shi sai da yi wata 3 cikin ɗakin ta tana shayarwa, ko sun shigo ba su jin ƙara komi. La yabki, bai kuka. Wa hafat alaihi, duk da haka dai tana jin tsoro, kun san uwa da ɗa. Fa wada'atuhu fi tabuti, sai ta sa ta je ta samu wani abun ga ta sassaka na akwati na kwando, madaliyun bil qari, aka shafe shi da fenti, min dahilin, a cikinsa, mumhadin lahu fihi, aka shimfiɗa kuma mayafi a ciki, aka ɗauko shi aka kwantar da shi cikin mayafin. Wa agalaqatu, ta kuma ruhe, ta ruhe wannan kwandon. Wa alqatu fi baharin Nil, ta je ta jefa shi cikin kogin Nil. Ina fatar an gane abin da ya faru kenan. To me ya faru?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
To saboda ƙarfin mulkin Fir'auna ya sa an ja mai kogin Nil ɗin nan har cikin gidan shi, aka yi su fim na inda za a dinga shigo ana iyo ɗin nan haka da yadda kuka san dai manya na yi irin wurin wanka ɗin nan. Ya sa to an ja kogin Nil har cikin gidan shi, abun na kai, ruwan na kaiwa har cikin gidan shi, kuma ana irin wannan wurin wanka din.
Sai zamanto wannan kwando da wannan akwatin da ita mahaifiyar ta sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ta jefa shi cikin wannan kogin Nil, sai kogin ya ta ja, ya ta ja, ya ta ja har ya kai gidan Fir'auna. Ina ruwan Allah? To shine Allah yake ba mu labari din anan, yace faltaqadahu ali fir'auna, sai iyalin gidan Fir'auna suka cinci wannan akwatin sabihatul lailin, wa shigarin daren da aka jefa shi. Wato su iyalin gidan Fir'auna kenan. Fa wada'uhu baina yadayhi, sai suka ɗauki akwatin suka kai wajen gaban shi Fir'auna. Wa fataha, sai ya buɗe, wa akhraja Musa minhu, ya hito da Musa cikin wannan akwatin. Wa huwa yamussu min ibhami labanan, yana tsutsa babban yatsarsa. Allah ya sa mai nono a babban yatsa yana sha. Na ruwan Allah. An gane ko? Liyakuna lahum, don ƙarshen al'amari ya zamo gare su aduwan, abokin gaba, shi Annabi Musa ɗin. An gane ko? Don me? Ya katulu rijalahum, zai dinga kashe musu mazajensu, shi Annabi Musa. Kaga zai zama makiyinsu kenan. Wa hazanan, kuma zai wayi gari daga ƙarshe ya zama musu bakin ciki. Ai yasta'budu nisa'ahum, wato nan yana abun gani. Saboda haka daga ƙarshe dai shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam zai zama bakin ciki gare su. Saboda haka sai Allah maɗaukin sarki ya sa ga babban yatsa shi yana tsutsa wannan nono ɗin. Allah ya ce inna fir'auna, lallai shi Fir'auna, wa Hamana da Hamana wanda yake shi wazirin sa ne, wa junudahuma da kuma rundunarsu, kanu khadi'in, sun kasance masu ganganci ko kuma masu kuskure. Min al-khadi'a ay asina, sun kasance masu sabo. Fa uqibu ala yadayhi, sai aka yi musu uquba ta hannun shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Me ya faru?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Na'am, wa qalat imra'atu fir'aun, sai matar Fir'auna ta ji labari cewa ga ɗacen an samu a majalisar Fir'auna kuma ga abun da ke faruwa. Ana jin labarin kamar ya ce za a abun nan ɗin yaro ɗin, sai ta zo ita kanta ta zo wajen majalisar. Wa qalat imra'atu fir'auna, sai ita matar Fir'auna ɗin ta ce, ismuha Asiya, sunanta Asiya bintu Muzahim, sunanta kenan. Wa kanat min khiyarin nisa'i, tana daga cikin zababbun mataye, wa umman lil masakina, kuma ita uwa ce ga miskinai, wato wayanda ke abun tausayi, tana da tausayi. Qalat li fir'auna, sai ta ce ma Fir'auna, wa qad hamma ma awanihi, ya shirya da shi da fadawansa, bi qatalihi, cewa a kashe shi wannan jariri da aka kawo. Sai ta ce qurratu ainin li walak, ta ce wannan yaro wannan tsuwa ido ne da ni da kai. Kaga duk shekarun ga da muka yi da ni da kai ba mu samu haihuwa ba, to wannan yaro zai iya zama natsuwar ido tsakanina da ni da kai. La taqtuluhu, kaka kashe shi, asa an yanfa na ta yuya amfane mu, limara'at fihi min alamatil gariba, don abun da ta gani ga yanayinsa na wasu alamomi, bakin alamomi. Fata hayyalat fihi najabatu, sai ta suranta cewa nan gaba wannan yaro ya tana ganin cewa za a samu cewa faɗakakken yaro ne, walbaraka, kuma tana hangen cewa nan gaba za a samu yaron nan mai albarka sosai. Ta ce wannan yaro ka bari kawai mu ɗauke shi matsayin ɗa. Saboda haka ni shawara ta kenan. To da yake kuma kaga in aka samu irin mai irin wannan hali, sai ka tarar da matar tana juya shi yadda ta ga dama, ya zama mijin hajiya. Ta ce aunar ta hizahu waladan, ko ma mu mai da shi ya zama ɗan ɗanmu kawai, mu riƙe shi ya zama ɗa kawai, shikenan. Kaga dama ba mu samu haihuwa ba, sai ya zama matsayin ɗa a wurinmu. Saboda haka ni ina ganin abun da ya fi kenan kawai, na tabannahu, mu yi masa adapting, mu yi adaptation ɗin shi ya zamanto ɗanmu na jinginawa, na ɗan hankakiya. Don haka sai mu in kaga shi kenan mun samu ɗa da zai maye muna kawai. Ni shawara ta kenan. Fa innahu haqiqun bizalika, kai wannan yaron zai iya cancanta haka. Don haka ni shawara ta kenan.
Wahum la yashkuruna, Allah ya ce ba su ji ko da ba su ji ƙarshen al'amarin nashi ba, ko ga jikinsu ba su ji wani alama ba. Bi aqibati amrihim ma'ahu, ba su san yaya al'amarin ƙarshen al'amarin zai kasance ba tsakaninsu da shi. Wasammatu Musha, sai ita matar Fir'auna Asiya sai ta ambace shi da suna cewa a sa mai suna Musha, li'annahu wujida fil ma'i wa shajar, domin an same shi cikin ruwa da itace. Ruwa kuma ana ce musu ma'u, itace kuma ana ce musu shajar. To saboda haka sai ta ɗiba ta tsaga ciki, sai ta yi mai suna ciki Musha. Ina fatar an gane, mu ruwa ɗin can, sha itaciya kuma da aka same shi ciki. Ina fatar an gane. Li'anna mu, domin shi mu ɗin nan huwal ma'u, shine ma'u, sha ɗin nan kuma huwa shajaru, shine itaciya. Faraki ba sai ta hau da jimla, fa asalu Musa kenan, shine asalin da aka samu kalmar Musa kenan. Ina fatar an gane. To wannan kenan. Na'am.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Malam ya ce wa zalika sha'anu Musa, wannan shine sha'anin Annabi Musa wa wusulihi ila baiti Fir'aun, kuma yadda aka yi kenan ya isa gidan Fir'auna, sai ya zama dan cikin gida, kuma dama shi ake jira, yasa aka yanke jirajiran Bani Isra'ila wajen 12,000. Gashi kuma Allah ya kawo shi gidan shi, kuma ya tashi gidan shi. Ina ruwan Allah. Wa asbaha fuadu ummi Musa fariga, sai zuciyar mahaifiyar Annabi Musa ta wayi gari wofintacciya, ba komi. Ka san ka shiga cikin wani firgita sai kaga tunani ma ya bace maka kawai, sai dai ka ta mauta cikin wasu abu, wasu tunani daban-daban. Sai ta wayi gari irin wannan yanayin din, ka rasa ma me zaka ce ne, me zaka yi ne, abubuwa abu ya kai maka inda ya kai. Lamma alimat bi iltiqadi, yayin da ta samu labarin cewa ai gidan Fir'auna an cince shi, sai ta ji zuciyarta ta zama kawai ba komi, me zan yi ne, me zan ci ne, yaya zan yi, kasan uwa da ɗa. Sai ta wayi gari cikin irin wannan yanayi. Ina fatar an gane. Ai mina tafakkuri, daga tunani fi shay'in siwahu, ta wayi gari ba ta tunanin komi sai shi kawai. Wa hasarat fikratuha fihi, kuma tunaninta ya yawan watsu cikin wannan al'amarin nashi. Litarakumul hammi alaiha, don hauhawar bakin ciki a cikin zuciyarta. Lima wa qafi yadi adu, lamma wa qafi yadi adu, yayin da ya wayi gari ya fada hannun abokin gaba, tana tunanin to yanzu me za a yi masa, kashe shi za a yi, me zai faru? Sai ta rasa ma, ta ji ta dumauce kawai. Allah ya ce in kadat, kai ta kusa, latubdi bihi, ta bayyana da cewa ɗanɗanta ne, bi annahu ibnuha, cewa shi ɗanɗanta ne. Laula an rabatna ala qalbiha, Allah ya ce ba don mun daure cikin zuciyarta ba, mun sa natsuwa cikin zuciyarta, ta kusa ta je ta ce kai ɗanta ne. Mun san uwa da ɗa. Ina fatar an gane. Kaga ko da ta bayyana ka gani, amma da ke Allah ne ya shirya haka, kuma manzon Allah ne, kaga Allah zai kawo duk wasu kariya da sauransu. Allah ya ce ta kusa ta bayyanar da cewa ɗanɗanta ne, laula an rabatna ala qalbiha, ba don mun daure mun sa natsuwa cikin zuciyarta, bali ta kuna minal mu'minina, don ta zamanto cikin mu'minai, almusaddiqina bi wa'dillahi, masu gaskatawa da alƙawalin Allah. Ina fatar an gane, tunda Allah ya mata alƙawali cewa zai dawo mata da shi. To me ya faru?
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
To bayan ta je, da ta tashi tafiya ta je ta jefa shi, sai ta tafi tare da yayan shi din. Sai ko da ta je ta jefa shi cikin wannan ruwa din na kogin Nil, sai ta wa qalat li ukhtihi, sai ta ce ma ya uwarsa, an ce sunan ya uwar Kalsum, wakila Kasima, wasu malaman suka ce a sunanta Kasima, hiya shaqiqatu, ita shaqiqiya ce gare shi, uwa uba. Wa ummuhuma Yohanis, ita mahaifiyar ita kuma sunanta Yohanis. Wa abuhuma, babansu kuma Imran, sunan shi Imran. Baina huwa baina Imran abi Maryam, tsakanin wanga Imran din da Imran baban Maryam, mama Annabi Isa alayhi salatu wassalam, tsakanin su alfu sana, akwai shekara 1300 sana da shekara 300.
Ba wancan bane kenan, ba na wurin baban Maryam ɗin bane. So sai ta ce ma wannan 'yar uwar tashi, qussihi, ki bi gurabunsa, ai ittabi'i asaruhu, ki bi gurabunsa, hatta ta'lami habaruhu, hakki samo muna labarin wani hali yake ciki. Ta ce ki lallaba ki dinga bi gehe gehe kina kallon inda akwatin ke tafiya. Fa basurat bihi an junubin, sai ita Kasima ɗin sai ta dinga bin akwatin tana hangen shi, tana sata kallo ta gehe. Fa basurat bihi an junubin, tana bin shi gehe gehe tana kallo, min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa, ikhtilasan, tana sata kallo, tana kyasgane, tana ta bi. Wahum la yash'uruna, su kuma basu san me ke faruwa ba, annaha tarqubuhu, cewa ita tana abu da ta ga wani yana son ya gane cewa tana tare da akwatin ne, sai ta dan tsaya ta yi wani abu ko ta dan jujjuya da sauransu don dai tabbatar da hankali. In ta ga kuma ba mai kallon ta, sai ta tabin akwatin har ta ga akwatin ya je ya shiga gidan Fir'auna. To me ya faru?
وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم، فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
To aka je gashi dai ita Asiya ta ce ana son ɗanɗa, kuma Fir'auna ya yadda dole. To sai aka ce to yaro in ya tsotsi yatsa, ya tsotsi yatsa, sai ya fashi da kuka, yana buƙatar nono. Tunda Allah ya riga ya kawo shi inda za a yi wannan abun ɗin, to kaga kuma sai aka jarabi, aka kawo wannan jarabawa. Sai nonon yatsa ɗin Allah ya jarabi abun kamar yana zuwa ba yadda ya saba zuwa ba. In ya tsotsa yatsa, ya tsotsa yatsa, sai ya fashe da kuka. Sai aka ce to a nemo wadda za ta shayar da shi. Ita kuma ga uwar dama ta biyo dai akwatin ta zo har wannan wurin. Ina fatar an gane. Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi, sai muka haramta mai dukkan masu shayarwa min qabli canda, ai qabla raddihi ila ummihi, kamin a dawo da shi wurin mahaifiyar. Duk wanda ta zo ta kawo aka, duk wanda aka ɗauko aka ce ta shayar da shi, da ta zo ta gwada mai nono sai ya saki, sai ya kama kuka. Kaga dole a nemo, in aka nemo wannan yaƙi, a nemo wannan yaƙi, a nemo wannan yaƙi, a nemo wannan yaƙi. Malai ce ai mana anahu min qubuli sadayi murdi'atin ghairi ummihi. Allah ya ce muka hana masa ya karɓi nonon kowace mata sai mahaifiyarsa. Falam yaqbal sadayi wahidatun min maradi'il muhdara, sai zamanto bai karɓi nonon kowace daga cikin wa'annan da aka halarto da su ba. Qalat ukhtu, sai ita ya uwar da ta ga dai abun an wahala an ta kawo matan ba bai karɓi nonon ba, kuma sai kuka yake, ka san tsakanin dan uwa da dan uwa, sai tausayi ya kama ta. Fa qalat ukhtu, sai wannan ya uwar tashi ta zo ta ce hal adullukum ala ahli baitin, ko kuna son in shiryar da ku zuwa ga mutanen wani gida? Lamma ra'at anuhum alaihi, yayin da ta ga cewa su ma suna da tausayi tare da shi, su ma sun shiga cikin damuwa akan al'amarinsa. Sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, kuna son in shiryar da ku zuwa ga mutanen wani gida waɗanda za su lamunce muku su shayar da shi, bi irda'ihi, da shayar da shi, wa garihi, da duk wani lalura tashi za su iya ɗauka, wahum lahu nasihuna, kuma su masu tausayi ne a gare shi. Ina fatar an gane. Fa ujibat, sai aka ce mata eh zo je ki zo to ki kawo su mu gani mana. Fa ja'at bi ummihi, sai ta zo da mahaifiyar. Fa qabila sadayaha, sai karɓi nonon mahaifiyar. Wa ajabatu an qubulihi bi annaha dayyibatu rihi dayyibatul laban. Sai suka ce to ke ya kika san cewa ita mai daɗi, ita mai nasiha, wayancan maganganu da kika yi ai ya nuna kamar ki ko dai ke ce ko dai wannan mata ita ce uwar tashi. Don maganganun da kika yi ya nuna kama an san kowa ne, kama akwai wata alaka tsakanin wannan yaron da wannan matar. Aka tambaye ta, an gane ko? Sai ta ce faja'at, sai ta ce bi annaha tayyibatu, suka ce kin ce wai za su shayar da shi, za su yi hidima da gare shi, za su tausaya masa da sauransu. To ya aka kika san wannan? Sai ta ce wannan matar da zan kira ta shayar da shi nono tayyibatu rihi, tana da ƙanshin jikinta mai daɗi ne, Ɗayyibatul labani, kuma nonon ta mai daɗi ne. Na sha jin mutane suna yabon haka. Ta dai ƙara kawar da hankalinsu. Fa azina laha fi irda'ihi, sai aka ce to ta shayar da shi fi baitiha, amma ta ɗauke shi ta koma da shi can gidansu ta ci gaba da shayar da shi. Kaga an mayar mata da abunta gida ko? Abun da Allah ya faɗa ya tabbata. Faraja'at bihi kama qala ta'ala, sai Allah ya dawo mata da shi gida kamar yadda Allah ya faɗa. Ka gani, ta shayar da shi a biya ta, kuma gashi gidanta. Ina ruwan Allah? Me ya faru?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, Allah ce faradadnahu ila ummihi, muka dawo da shi zuwa wurin mahaifiyarsa, kai ta qarra ainuha, don ta samu natsuwa. Wala tahzan, kuma don kar ta yi bakin ciki. Wali ta alama, kuma don ta tabbatar da cewa anna wa'adallahi haqqun, alƙawalin Allah gaskiya ne, bi raddihi ilaiha, Allah ya ce zai dawo da shi zuwa gare ta. An gane ko? Walakin na aktharahum, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamuna, ba su san haka ba, bi hadhal wa'adi, da irin alƙawalin da Allah ya cewa tabbataccen alƙawali ne. Wala bi anna hazihi ukhtuhu, kuma ba su san cewa wannan ƴar uwarsa bace, wa hazihi ummuhu, kuma ba su san cewa wannan da ke shayar da shi ba uwarsa ce. Duk Allah ya ɓoye musu wannan. Fama kasa inda ha ila an faɗi matu, ya zauna wurin ta har sai da ta yaye shi. Kaga magana ta ƙare, an riga an yaye yaro, ai kaga magana ta ƙare. Wa ajara alaiha ujrataha, aka ci gaba da biyan ta jingarta da aka yi mata, li kulli yawmin dinaran, a kowace rana za a biya ta dinari. Kaga kuɗin ba ƙananan kuɗi ba ne. Wa akhadhatha, ta anshi wannan jingat, li'annaha malu harabi, domin kuɗin abokin gaba ne, halas ne. Fa'atat bihi fir'auna, ta zo ta ɗauko ɗanɗan ta kawo ma fir'auna. Fatarabba indahu, ya zo aka kuma rene shi a gidan fir'auna ɗin. Kama ƙala ta'ala hikayatun anhu, kamar yadda Allah ya ambata yana ba mu labari akan haka cikin suratul shu'ara'i, alam nurabbika fina walidan.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Na'am.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
To ka gani da ya zo Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari cikin suratul shu'ara'i, Allah ya ce da ya zo wajen fir'auna, fir'auna ya ce masa alam nurabbika fina walidan, ashe ba nan muka tarbiyance ka ba, muka rene ka kana ƙaramin yaro, aka cinto ka cikin ruwa. Wala bista fina min umrika sinina, kuma ka zauna tare da mu shekaru da yawa, ana ce maka dan fir'auna. Yau kai ne zaka zo ka ce min da Allah ya aiko shi da manzancin kenan, ya ce yau kai ne zaka zo ka ce akwai wani Allah ba ni ba. A lokacin da Allah ya aiko shi da manzanci bayan duk abubuwan da suka zo suka faru. Ina fatar an gane, na an yanko maganan ne. Wala ma balaga ashuddahu ko?
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
To can mala ya kawo wannan misali ne, ina fatar don ku gane yadda abun yake, amma kaga ai ba muhallin wurin ba ne. An dan gitta da ita ne don ai bayanin abun da ya faru tsakaninsu da Fir'auna. Tunda kaga can bayan ya zama dattijo ne har an aiko shi da manzanci. Allah ce to wala ma balaga ashuddahu, yayin da ya kai matuƙar girman sa, huwa salasuna sana, lokacin da ya kai shekara 30 yana gidan Fir'auna. Wastawa, kuma ya daidaita fi hilqatihi, cikin halittarsa, wasara kahalan, ya zama dattijo. Dan shekara 30 zuwa 33, ai kaga shine dan matashin dattijo. Ina fatar an gane. Allah ya ce to atainahu hukuman, sai muka bashi sanin hukunce hukunce, wa ilman, muka bashi ilimi na fahimtar addini. Qabla an yub'atha nabiyyan, kamin a aiko shi annabi. Allah ya ce kuma wa kadhalika kama jazainahu, kamar yadda muka saka masa, najzil muhsinina, haka muke saka ma masu kyautatawa.
Masu kyautatawa tsakaninsu da ubangijinsu. Wal ihsanu huwa fi'lun, ihsani shine aiki, aw tarku lillahi wahdahu, ko kuma ka aikata ko ka bari don Allah. Ka aikata don Allah ko ka bari don Allah, ba sai wani ya ganka ba, Allah ka san dai yana ganinka. In kai ba ka ganin shi, ka tabbata shi yana ganinka. Wannan shi ake ce mai ihsani. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, huwa an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Al ihsan kenan, ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, duk da baka ganin sa ka tabbata shi yana ganin ka. Wannan shi ake ce mai ihsani a cikin addini. Na'am. Thumma zakara ta'ala sababu khuruj Musa min Masar ila Madyana. Sannan Allah ya ambata muna kuma dalilin da yasa Annabi Musa ya fita daga Misra ya je Madyana. To me ya faru? Ya bar gidan Fir'auna.
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Na'am, Allah ya ce wadakhala madinata, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga birnin na Fir'auna. Idh huwa kana fi qasri Fir'aun, domin shi a wancan lokacin ya kasance cikin benen Fir'auna, bi haisu la yahtalidu ma'al amma, da yake bai cuɗanya da sauran mutane. Kusan ɗiyan sarakuna dama ba a cika barin suna shiga cikin mutane haka ba. Bale ma jakadiya ta ga ɗan sarki ya zo yana dariya cikin talakawa, a yanzu zai sha mari. Saboda hakan ga shi Annabi Musa duk ya yi kurciyar ne, ba amma ba shi yana cuɗanya da mutane ba, don ana ɗaukar shi ɗan ɗan Fir'auna ne, don hakan ga ba zai ma hito ya cuɗanya da mutane ba da sauransu, kamar dai da kuka san al'adar sarakuna. Sai zamanto yana can, wata rana sai ya fito alahini gaflatin min ahliya, bisa ga irin lokacin da mutane suna da ɗan rafkana, irin lokacin da ake yin baccin kailula, irin shiyoyin 11:30 zuwa 12, 12:30 haka. Kun san akwai dattijai wani wayansu daga kasuwa ma, wani sai ya baro kasuwa ya zo gida ya ɗan yi ɗan wani bacci na rurumi haka, ɗan abun nan. Daga ƙarshe in bayan an abun gan azahar ya ɗan watsa ruwa sai ya koma kasuwa. To irin wannan lokacin sai ya fito daga wannan benen Fir'auna da yake ciki. Wasu kuma suka ce a da daddare ne. Yana fitowa fa waje da fiha rajulaini, sai ya tarar da wayansu mutum guda biyu ya katatilani suna faɗa. Haza min shi'atihi, wannan cikin jama'a sane bani Isra'ila, cikin Isra'ili ne. Wa haza min aduhi, wannan kuma yana daga cikin abokan gaba kiddawa mutanen Fir'auna. Yas'aru Isra'ili liyahmila hadaban ila madabahi Fir'aun. Shi yana izgili ga wannan ba Isra'ile, shi ba kidda yana izgili ga ba Isra'ile cewa dole itacen da aka yi wai sai shi ba Isra'ile ya ɗauka ya kai inda ake yi ma Fir'auna da ruwa abinci. Sai ya tarar da su suna faɗa tsakanin wannan, shi yana cewa ya ɗauka, shi kuma yana cewa bai ɗauka. Fastagasa wallazi min shi'atihi, sai wannan da yake cikin wato dangin shi, yake cikin wato bani Isra'ila, sai ya nemi agajinsa alallazi min aduwi, daga wancan abokin gaba wanda yake baƙiɗe ne, wanda ya ce dole sai ya ɗauki itacen nan. Faƙala lahu Musa, sai Musa ya ce masa halli sabilahu, rabu da shi. Faƙila innahu qala li Musa, aka ce shi wancan baƙiɗe ya ce ma Musa laqad hamamtu an ahmilahu alayka, to tunda ka ce rabu da shi, kai zo ka ɗauka. Aka ce abin da ya gaya ma Annabi Musa kenan. Annabi Musa kuma kaga yana jin shi dan gidan Fir'auna ne, wani don yana baƙiɗe ya ce wai shi ya zo ya ɗauki itacen. Ina fatar an gane. Kaga ya jawo wata fitina. Kawai ko da Annabi Musa ya zo kusa da shi, fa kazahu Musa, sai Musa ya dan sa hannun shi sai dan mangaje shi haka, da ya dan kai mai mari haka. Kawai sai ya faɗi ya yi shure-shure sai ya mutu. Kusan annabawa malam. To saboda haka kawai dan kawai dan mari ya kai mai kawai. Darabahu bi jam'il kaffi, ya buge shi duka da tafin hannunsa ne. Wa kana shadidul quwa, gashi shi mai tsananin ƙarfi ne.
Wal badashi da damka. Faqada alai, sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Ga su su biyu, daga shi sai wancan Isra'ili, kuma shi Isra'ili shi aka taimaka ma. Ina fatar kun gane. Saboda haka ba a san wane ne ya kashe Baƙiɗe ba kenan. Walam ya kasu qatluhu, ba yayi nuhin ya kashe shi ba ne, saboda dai wannan shigantaka da ya mai ne kawai yasa ya dan kai mai wannan dan bugu. Bal huwa ala sabilil khata'i, yayi wannan akan kuskure ne, li'annahu wa kadhahu, domin shi ya dan kai mai dan bugu ne, wal wakazu yuridu daf'ul zulmihi, kuma ya kai mai dan wannan kullin ne don ya tunkuɗe wannan zaluncin da yake so yayi. Fal wakazu la tuqtalu galiban, dan kai wannan kulli da tafin hannu bai cika kashe dan adam ba, wa inna ma wafaqat ajaluhu, abin da ya dace da lokacin ajalinsa ne. Fadufina hufin ramli, sai suka gina rairayi, sai suka sashi ciki suka ruhe, ba wanda ya san abin da ya faru. An gane ko? Sai su biyu. Wa qala hadha min amali shaytan, sai Annabi Musa ya ce kai, wannan yana daga cikin aikin shaytan. Hayyajan muhayyiju gadabi, wanda ya shishita hushina, walam atamakan min ta'khir, ban samu na jinkirta ba fa fi'ili, ban samu na jinkirta irin wannan aiki nawa ba ila waqatin akhar, bai banni na dan jinkirta wannan al'amarin ba zuwa wani lokaci. Innahu, lallai shi shedan, aduwwun, maki ne ga dan adam, mudillun, kuma mai batarwa ne ga mutum, mubinun, kuma bai bayyana na batarwa ga dan adam. Sai ya dan sa nadama akan abun da ya riga ya aikata, tunda ba yayi da niyya ba ne. To ga mai gabatarwa ya tsaya, lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafi. To insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan lokaci na karatu na yau cikin alheri, cikin rahmar Allah. Muna fata Allah ya ba mu iko mai aiki da abubuwan da muke ji a cikin wannan karatu. Kuma in an tashi addu'o'i, akwai jama'a da dama masu buƙatar addu'o'i, akwai marasa lafiya, akwai masu buƙatu na rayuwa, kuma akwai ƙasar mu Najeriya tana buƙatar addu'a. Mu gabatar da addu'o'i, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana, kuma